A ce ba mu ɗosani wani abu ba daga wajen akaramakallahu Professor. Prof zai yi mana bayani ne akan ƙarfafa auratayya ta hanyar nasiha da tallafawan al'umma. Akaramakallah, filin naka ne. Takbir!
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, manya-manyan baƙi, musamman jagorori a fuskar mulki da sarauta, da jagorori a fuskar shugabanci da gudanarwa, da jagorori a fuskar addini da karantarwa, da dukkan 'yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka na yau, ina gaida kowa da kowa, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama ta imani da lafiya da samun damar halartar wannan taro na bita da ƙara wa juna sani da kuma ƙaddamar da wannan cibiya ta ƙarfafa dangantakar auratayya da kuma shiryarwa tsakanin ma'aurata akan al'amuran da suka shafi tallafawa da kuma nasiha domin inganta rayuwa ta auratayya a cikin wannan gari na Keffi, wanda kuma ma tasirinsa yana iya kaiwa ga faɗin jihar Nasarawa da ma arewacin Najeriya ko ma Najeriya baki ɗayanta da yardar Allah. Kamar yadda kuma nake isar da godiya ta musamman a madadin kaina da kuma babban kwamanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa dangane da gayyatar mu domin mu halarci wannan taro. Ina sanar da ku cewa shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya samu halarta tun jiya, ya jagoranci masallar Juma'a, sannan kuma ya tashi da safe da 'yar lalura, shi yasa kuka ga bai riga ya samu shigowa ba, amma da yardar Allah yanzu ya samu murmurewa, nan gaba kaɗan za ku ga ya shigo insha Allah. Ni kuma daga tafiya na shigo garin a yanzu, muna zuwa kawai sai muka zarce, ko zama mu yi wani shiri ba mu yi ba, tunda an ce mutane sun riga sun taru. Girmamawa ce gare ku da kuma mutuntawa, mu dakatar da kowane shiri da protocol, kawai mu shigo sai a fara taron da mu. Muna ba ku haƙuri waɗanda suka samu isowa har suka yi jimirin sauraro kafin muka samu shigowa. Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Wannan maudu'i na ƙarfafa danƙon zamantakewa tsakanin ma'aurata ta hanyar abin da ake ce marriage counseling ko family counseling, Wanda a Larabci ake ce al-irshadul usari ko kuma al-irshadul zawaji, ɗaya daga cikin sababbin tsare-tsare ne da zamani ya kawo su, waɗanda suke da tushe da asali a tsarin Musulunci cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tsari irin na zamani da zai zama akwai kwamiti ko ƙungiya ta musamman da za ta riƙa kula da irin wannan, wani abu ne mai kyau wanda ya ɗosani haskensa daga Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku riƙa yin taimakekeniya da juna akan ayyukan nagarta da kuma taƙawa. Kamar yadda ake kafa ƙungiyoyi na addini, waɗansu su kula da wa'azi da shiryarwa da da'awa, waɗansu su kula da tsare-tsare da security, waɗansu kuma su kula da gyaran tarbiyya. Irin waɗannan ƙungiyoyi duka alheri ne kafa su, duk a ƙarƙashin wa ta'awanu alal birri wat taqwa. To ɗaya daga cikin alheri na irin wannan shine kafa ƙungiyoyi da cibiyoyi waɗanda za su rinƙa ƙoƙarin rage wahala wadda take kan wuyan malamai a gidajensu da majalisansu, da alƙalai a kotunansu da cambobinsu, da sarakuna a majalisarsu da fadarsu, da kuma dukkan masu ruwa da tsaki, musamman kuma hukumomi waɗanda jihohinmu na arewa da suke da shari'a commission, waɗanda galibi aikinsu idan ka tara kashi 70% na aikin da suke yi duka gyararrakin aure ne. To idan ana samun irin waɗannan ƙungiyoyi da cibiyoyi, ko kuma ƙarƙashin waɗansu ƙungiyoyin su ma su kafa sashen da ya shafi marital counseling, haƙiƙa zai rage nauyin da yake kan malamai. Na ji daɗi da na ji maganar mai girma wakilin mai martaba akan aikin da galibi suke yi kullum na maganar sulhun aure. Idan ka kira alƙali, shi ma zai baka statistics ɗin mafi yawa daga cikin shari'an da suke na aure ne. Kai ka ce dukkan rigingimu na mutane a gidajen aure ya ƙare a kotuna. Idan ka samu malami yana ba da fatawa, duk ƙwarewarsa akan fatawa zai ce maka yawan fatawoyi akan aure su suka fi yawa. Kai ka ce ba wata rigima da take jawo fatawa sai rigingimun aure. Kai yanzu ya kai ga saboda ƙarancin counseling da fahimtar yaya matakan aure yake, har wuraren da bai kamata a kai maganar aure ba ana kai su. Kana iya zuwa wato station ɗin 'yan sanda, wanda abin da ya kamata a kai a wurinsu shine abubuwan da suka shafi crime. Amma kuma sai ka samu cewa galibi daga cikin abubuwan da suka gagara a gida, waɗanda babu criminal element a cikin matsalarsu, amma sai ka ga su ma sai ka ga an ce an tafi wurin 'yan sanda. Rigima tsakanin miji da mata, sai dai ka ga an ba da shawara an ce a'a, ku je gida ku yi sulhu. Me ya kai shi? Me ya kai magana rigimar miji da mata zuwa police station? Haka kuma abin da ya shafi hukumomin tsarin 'yan sanda irin na addinin Musulunci kamar Hisba, shi ma za ka samu galibin abin da ake kawa a gabansu maganar aure ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya samu gogewa da ƙwarewa akan harkar auratayya, shine galibin abin da ake kawo masa maganganun aure ne. Wanda da ya kamata a ce irin waɗannan cibiyoyi idan akwai su, to case ɗin aure ba sai ya zo gare shi ba. Amma za ka samu cases ɗin aure, ni kaina ma yanzu akwai wani case ɗin auren da na tura masa, yanzu haka yana na gabansa bai gama warwarewa ba. Wallahi wata baiwar Allah ce 'yar China, ta zo aiki a Najeriya, tana Lagos, sai ta musulunta, ta karɓi kalmar shahada.
Wani ɗan ƙabilar Ibo ya je can ya auro ta, sai ya zo da ita nan. Da ta zo sai ta samu wani yaro ɗalibi na, sai suka fara a wurin aiki suka haɗu, sai ta ji sha'awar musulunci. Sai ta ce wa wancan mijin ya rabu da ita, ita za ta musulunta. Ta ce shi ba zai rabu da ita ba. Ta ce to ai ita tana so ta musulunta. Shine sai ta je ta yi filing cewa tana son divorce saboda ta musulunta. Sai aka ce mata ai ba za ki jira sai kin samu wannan divorce din baki musulunta. Sai ta karɓi musulunci a hannun yaron. Shine yaron ya mun albishir, muka bata kalmar shahada. Yanzu ta kai kusan shekara 2 a musulunci, amma ana ta case, tana so ta auri wannan yaron saboda shi ya bata musulunci, kuma shi yake kula da ita, ya koya mata addini. Amma yanzu an kasa warware matsalar. Na ce kai kaga, ka ɗauko yarinya nan daga Lagos, ka taho Kano, ka zo wajen malamin da ya ɗaura muku aure. Ya ta malam, muna jira mu ji amsa. Saboda haka irin waɗannan matsalolin kullum na aure ka dinga jin su kenan a kusan ko ina. Na tabbatar limamai a nan sun sani a masallatansu su ma kullum kana ce assalamu alaikum, kaga wani yana maka sallama, in ta jike masa a gida shi ma zaka ga ya zo ya samu liman. Wannan dalilin ne yasa ake hakaito ɗaya daga cikin hikimomi na basirar da Allah ya wa Abu Hanifa. Cewa wata rana wani a gidansa, matarsa da ta rikita masa al'amari a cikin dare, sai ya ce mata wallahi idan baki yi magana ba, ya mata magana ne sai ta ƙi ta amsa, ta ƙi ta amsa, sai ya ce to idan baki yi magana ba daga nan zuwa har aka yi as-salatu kin saku. Sai matan ta haka sai ta ƙara matsa bakin, dama so take ta saku, ta ƙara riƙe bakinta ta ce ba za ta yi magana ba. Mijin ne ya ga yana so ya warware wannan magana, ya zai ya warware? Shi ba so yake sake ta ba, amma so yake ta yi magana, kuma ta ƙi ta yi magana. Sai ga in ya bar ta fa gari zai waye, matan nan taurin kai ne da ita. Sai ya tashi sai zo ya sallama gidan Abu Hanifa cikin dare. Ya ce ya za a yi ne gawa ta malam, mata ta za ta saku. Gashi na faɗa faramfar mata, na faɗa kuma yanzu gaskiya ba na so ta saku. Sai ce a to sai ka san da za ka yi. Ya ce a'a wallahi gawa ta malam a taimake ni. Sai ce to inda haka ne sai ka je ka samu ladan ku sasanta da shi a cikin dare tun as-salatu bai je daka as-salatu. In ya je daka as-salatu za ta yi magana. In ta yi magana shi kenan ta riga ta warware rantsuwarka. To kaga dalilin aure ya sa yanda ladan ma zai ɗan ci abinci. Don haka za ka samu ladan in ni ne ladan zan ce to kawo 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 abin kiran sallan dare. In ya karɓa ya soke sai ya tashi ladan ya je sallah as-salatu. Sai matan ta ce yawwa shi kenan an yi as-salatu. Sai ta to baki saku wallahi lokaci yayi ba. Saboda haka kafa da samar da cibiyoyi da za a rinka ƙoƙarin sulhu da kuma ma a nusantar da mutane akan yaya aure yake. Addinin musulunci ya yi tanadin wannan. Shi yasa a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama za ga dalilai a cike da yanda ake nusar da mutane. Na farko matasa akan ma yaushe kamata su yi aure. Na biyu, idan ka zo aure, waye kamata ka ɗauka a matsayin marital partner? Waye ya dace ya zama mijinki? Wace ce ta dace ta zama matarka? Duk musulunci ya koyar da wannan, duk counseling ne. Sannan idan aka zo yin auren, ya za a ɗaura auren, me da me ya kamata a yi? Duk musulunci ya wannan tanadin. Wani irin tsari ya kamata a yi na biki? Shin za a yi lefe ko ba za a yi lefe ba? An ce wasu za su zo su yi drama, su yi wasan kwaikwayo akan yadda za a yi debate akan wai a daina kayan lefe. Ni ba na goyon ba, ba za a daina kayan lefe ba, sai kuma kun daina ɗora wa iyayen yara su riƙa muku kayan ɗaki da kayan gara. Idan kuna so a daina lefe, idan kuna so a daina lefe, to ku rinka sayan gado da katifa, yarinya in kun aure ta ku kawo ku ta samu a gida. Amma ba za ka zauna an saya maka gado, an saya maka katifa, an saya maka kujera, an saya maka kwanukan girki, har shinkafar da za a dafa ma an kawo maka, kai kuma ka ce ba za ka yi lefe ba, ƙarya kake yi.
Saboda haka a ci gaba da lefe kawai. In kuna so a daina wancan, to kuma a daina wannan. Ba gaskiya ba ne kuna ɗora wa iyayen mata. Duk wanda zai aure ya kamata shi zai ji a jikinsa, ba wanda zai aurar ba. Wanda zai aurar mata kawai yake nema. Saboda haka ɗauki mata a bashi. In kana so a haɗa maka da gado da katifa, to kai ma ka cika akwati, sai ka je ka ajiye mata a gida. Gaskiya ko ba gaskiya ba? Yana daga cikin marital counseling da Allah ya mana cikin Alƙur'ani. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama da ya tara matasa ya ce da su duk wanda ya samu dama ya aure. Tsari na musulunci counseling shine a rinka nuna wa matasa muhimmancin yin aure da wuri. Musulunci yana encouraging a yi aure da wuri, saboda da haka ne za a cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'umma mabiya waɗanda zai alfahari da su. Da haka ne kuma za a rage batsala na samari da 'yan mata. Duk wanda ya aure zaka ga ya samu nutsuwa, za ga al'amuransa sun canza. Sannan duk wanda ya aure zai fara koyon yadda ake riƙe responsibility da zai yi cefane. Amma mutum ya kai shekara 20 da 10 kullum ana ci da shi a gidansu, ina zai zama responsible? Mutum yana wuce shekara 20 babansa ya sallame shi, shi ma ya fitar da ƙofar gidansa ta can ya fara cefane ta can. To za ga an fara samun mutane in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Sa'annan kuma yana daga cikin marital counseling a tsarin musulunci shine a gaya maka in ka zo aure nawa zaka aura, da wanda ya dace ya auri ɗaya kaɗai, da wanda ya dace in zai yi aure ya ƙara, fankihu ma taba lakum minan nisa, da wanda ya dace ya masna yayi biyu, da wanda ya kai yayi uku wasu la, da wanda ya kai ga ƙarfinsa da tattalin arzikinsa ya huɗu wa ruba, da wanda bai ma kamata ya ƙara mata ba, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Duk counseling ne a musulunci. Sannan idan ka zo lokacin da zaka yi aure, ita matar da zaka aura fanfar bi zati din, ka je ka nemi matar da ta dace da kai ta fuskar addini. Sannan ke ma idan zaki yi aure, ko ku iyaye idan za ku aurar da yarinyar ku, to ku nemi idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, wanda kuka yarda da addinin sa da ɗabi'unsa. Counseling ne a nan ga iyaye da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba addini da ɗabi'u. Da ce idan kun yarda da wanda addininsa ba, ai ɗabi'u ma ɓangare ne na addini, amma sai ya raba biyu. Saboda akwai wanda yake da addini, ga sallah, ga salati, ga komi, amma kuma ɗabi'unsa kuma kare ma ba zai ci ba. Ya fi kowa iya sallah, ya fi kowa kula da ga karatu, amma in ya zo ɗabi'unsa bai iya ɗabi'u na yanda ake zama da mace ba. In ya auri mace kamar ya auri namiji ne. Shi yasa Annabi ya raba ya ce in ka zo dubawa in zaka ba mutum mace, ka dubi wane ne ya dace ta fuskar addini, ka dubi wane ne ya dace ta fuskar ɗabi'u, ka haɗa duka biyu. Duk kirkin mutum in bai da addini kar ka ba shi aure. Duk addinin mutum idan bai da kirki kar ka ba shi aure. Wannan duk counseling ne da ake yi nan kuma wa iyaye. Sannan ka zo idan za a yi biki ma a yi counseling akan ta yaya za a yi bikin, ka ɗauki daidai ruwa daidai gari abin da za ka iya. Da abubuwa inda ake raba al'adu da addini, akwai abubuwan da al'adu ne kuma suna da kyau ba su ci karo da addini ba, sai a gaya maka kai uba, sai a gaya maka kai matashi, duk sunnanka akwai abin da ba za ka hana mata yi ba a wajen biki. Ba laifi ba ne mata su yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matarsa za su je ɗauka amarya, to kai ma ba laifi ba ne ka bar matarka ta riƙa zuwa biki har da ɗaukar amarya. Kar ka ɗauka tsananin addini ne kai in matarka ta shiga to ba fita sai ranar haihuwa ko ranar, a ba haka ba ne. Nana Aisha za ta tafi biki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya banji ana yankuwan waƙar ɗaukar amarya ba. Ta ce waƙa kuma ya ce ai a nan garin sai an yi waƙa ake ɗaukar amarya, sai ya koya mata waƙar ɗaukar amarya. A cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har da waƙar ɗaukar amarya. Wannan duk counseling ne akan kar ka zama mai tsanani idan ka auri mace, akwai abubuwa inda akwai fusa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansa ya samu a cikin gidansa da matarsa da ƴan mata ƙawayenta suna kiɗa a ranar sallah. Umar ya musu tsawa ya ce kai kaga a cikin addini mu akwai sauƙi. Yau ranar sallah ne don haka a bar mata su ɗan, in aka je Islamiyya aka dawo to an taɓa karatu, in aka dawo kuma sai a taɓa dama taɓa Taɓa. To a cikin harkar aure duk akwai wannan. Sannan daga cikin counseling ne na aure aka gaya mana cewa idan aka zo yin aure a yi la'akari da alkafa'a, shine dacewa. Akwai mutumin da gashi ya dace, yana da ɗabi'u, yana da addini, ita ma tana da shi, amma ba su dace ba a wajen hali. Akwai kafa'a, akwai kafa'a ta tattalin arziki, akwai kafa'a ta yare, akwai kafa'a ta gari, akwai kafa'a kuma ta hali da zamantakewa. Duk waɗannan ana la'akari da su, saboda in babu compatibility, ko an yi auren duk addinin duk ɗabi'un, sai kaga auren bai lasting ba saboda ba kafa'a. Wannan counseling yake sa a iya gano wannan. Sannan yana daga ciki kuma counseling ne a raba wa kowa haƙƙinsa. Namiji kare shiga haƙƙin mace, mace kar ta shiga haƙƙin namiji. Abin da aka ɗora wa namiji yayi, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abin da aka ɗora wa mace ita kuma ta yi wa namiji, walil rijali alaihinna daraja. Musulunci sai ya raba, kowa ya riƙe nasa. Idan ka ce za ka shiga aikin mace, auren ba zai zauna lafiya ba. Idan mace ta ce za ta shiga aikin namiji, auren ba zai zauna lafiya ba. Dole ana buƙatar irin wannan counseling saboda al'adu suna cakuɗa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da musulmi masu iltizami da addini da musulmi waɗanda al'adu da gargajiya sun fi ƙarfin addini a wurinsu, to sai a kasa gane wanne ne addinin, wanne ne ba addini ba. To counseling yana taimakawa wajen awari sai abin da ya ce a gida. Kuma biyayyan nan in dai abu bai saba wa Allah da manzon Allah ba, to biyayyan mijinta ya fi girma sama da biyayyan baban da ya haife ta ma. Walil rijali alaihinna daraja, a gaya mata wannan ta sani. Mu a al'adar mu ta addinin musulunci, miji yana da daraja da in dai ba Allah da annabinsa ba, ba wanda yake gabansa. To a lokaci shi ko miji sai a koya masa cewa a counseling din tsarin musulunci mace fa tana da daraja ta musamman. Mace fa kar ka ɗauke ta ba property ba ne, da don an ce ta maka biyayya sai ka ɗauka property ka ce, a'a, har yanzu ita baiwar Allah ce, ba baiwar ka bace. Kuma mace a gaya wa iyaye cewa ba kwa da dama in kun zo aurar da su sai ku tilasta su sai sun auri wanda ku kuke so. A'a, ku kwaɗaitar da su su auri wanda kuke so, amma ba ku tilasta su su auri wanda kuke so ba. Kwaɗaitarwa su auri wanda kuke so yana da kyau, amma ba tilasta su su auri wanda kuke so ba. Sannan kuma yana daga ciki ai counseling ɗin shi namiji ya gane cewa matarsa tana da kima da darajar da har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, maza da mata fa counterparts ne, tare suke tafiya. Kar ka ɗauka saboda an ce ta maka biyayya kuma sai ka ɗauka tana ƙasa zaka take ta in kuna tafiya. A'a, sai Allah ya sanya soyayya a tsakaninku. Soyayya kuwa ba ta yiwa sai da wanda kake ji kuna tafiya daidai da daida, in dai za a samu mawaddatan wa rahma. Saboda haka duk wannan sai musulunci ya koyar da yadda mutum zai girmama mace, ya ɗauka cewa mace abokiyar tafiyarsa ce, abokiyar rayuwarsa ce, amma ita kuma an ce ta masa biyayya saboda ya ba da umarni, shi kuma ya ji tausayinta, kuma ya bata haƙƙinta, kuma ya kula da duk ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa a kai. Allah ya ce maza su ne saman mata, a rijalu qawwamuna 'alan nisa, mata su yi biyayya, amma sai ce shi kuma namiji ya ɗauki nauyin bima anfaqu min amwalihim, duk bukatun mace 100% miji shi zai ɗauka. Wannan duka kowa sai ya gane nasa haƙƙin. Duk a cikin counseling ɗin musulunci ake gane wannan. Sannan cikin tsarin counseling ɗin musulunci ake gane ɗabi'un mace da yake caccanzawa bayan ka aure ta, a koya wa namiji ya gane ɗabi'un mace lokacin da take amarya daban da ɗabi'unta idan ta kai shekarun da yanzu an daina ce mata amarya. Don haka yanda za ka bi da ita in tana amarya, da sakalci da shagwabar za ta samu dama idan tana amarya ba irin jiki ya ji zani. Idan ɗinta.
Wannan a Kebbi da waɗansu wurare, irin yadda waɗansu mutane da kansu za su cire kuɗinsu sai su kafa cibiyar, sai a kira malamai da limamai da masu ruwa da tsaki da alƙalai da sauran, sai a tsara musu ga yadda fa ake yi a yi counseling ɗin mutane idan za su yi aure, kuma ga yadda ake wa zawarawa, ga yadda ake wa 'yan mata da samari. A ƙasashe da yawa sun riga sun yi nisa a cikin irin wannan. Na ga irin wannan nan musamman a ƙasar Malaysia da Indonesia, ta yadda kafin a yi aure sai an ɗauki malamai sun ba da certificate ɗin cewa sun yarda da cewa waɗannan an yi counseling ɗinsu kuma sun fahimci haƙoƙin aure, ita ta fahimci haƙoƙin miji, shi ya fahimci haƙoƙin mace, an babba su waɗansu equations na matsala a cikin aure, ya za ku yi ku warware in ya faru a tsakaninku. Sai kaga sun ci duka, sun ci average kafin ka bayar da wannan certification ɗin, kafin alƙali ya yarda ya musu aure. Mu anan kaga duk ba ɗauki wannan yana da muhimmanci ba. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. In ba haka ba zan yi ta magana ne, amma ga sarkin magana yana gefe, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shi ya kamata ya zai faɗa daga vast experience ɗinsa akan aure tare da buga misalai da yawa. Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan taro. Allah Ubangiji ya albarkace mu da iyalanmu gaba ɗaya, ya daidaita tsakaninmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Wafaqana Allah. Allah sa mun dace da waɗannan gwalagwalan jawabai da muka ji. To, Abu Safiyan, ban san ko ka shirya da ɗalibai da za su yi mana muhawara akan lefe ba. Na'am. To yanzu za mu ɗan ba da 'yan mintoci kaɗan domin masu yin muhawara su shigo su gabatar da muhawara akan a soke lefe shine mafi alheri. Na To, bismillah.
Sun shirya. La ilaha illallah. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah muna da ɗalibai da za su gabatar mana da muhawara akan maudu'in a sauke lefe shi yafi alkhairi. Na'am. Ɗaliba ta farko ita ce Fatima Umar Hayatuddin. Fatima Umar Hayatuddin.